Idan yanzu ka fara kallon tashar mu ta Mu Tattauna TV, to ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da ɗumi su da zarar mun ɗora.
'Yan sandan jihar Kaduna wani basarake a Zaria da yi wa ɗan shekaru 14 fyaɗe. Kakakin rundunar Muhammadu Jalige, wanda shi ne ya sanar da hakan ranar Laraba, ya ce rundunar za a maka basaraken a kotu da zarar 'yan sanda sun kammala bincike a kai. Da yake tattaunawa da kamfanin dillancin labaran Najeriya, wani ɗan uwan wannan yaro, Hamza Zubairu, ya ce basaraken ya yi lalata da kansa ne ranar 9 ga watan Disamba a unguwar Kwarbai. Zubairu ya ce basaraken maƙwabcinsu ne, kuma kowa a unguwar na yi masa ganin dattijan arziki, ana daraja shi matuƙa. Ya ce a wannan rana basaraken ya aiki yaron cikin ɗakinsa ya je ya ɗauko masa kuɗi. Kafin yaron ya ankare, basaraken ya shigo ɗakin ya kulle ƙofar, sannan ya zaro zarɓeɓiyar takwabi ya nuna wa yaron. Zubairu ya ce basaraken ya ce zai yanka yaron idan ya yi motsi ko ya ihu saboda abin da zai yi masa. Ya ce da yaron ya fito sai ya ji tsoron faɗin abin da ya faru, sai bayan kwanaki sai ya faɗi wa wata gwaggonsa. Bayan gwaggon yaron ta saurare shi, sai ta yi ƙara ofishin 'yan sandan Zaria. Coordinator cibiyar kula da waɗanda aka yi wa fyaɗe, Sexual Assault Referral Center, da ke babban asibitin Gambo Sawaba a Zaria, Aisha Ahmed, ta ce cibiyar ta gudanar da gwaje-gwaje, sannan za ta miƙa wa 'yan sanda sakamakon gwajin nan ba da jimawa ba.